Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 8. Da tafiyarsa abubuwa da yawa sun faru, saboda da an masa albashi yana turo mana kaf abin da yake samu. Ga Abba ya dawo gida, kullum yana nan wajen Iyo, wai ƙara'i yake sai ya rama zaman da bai ba na da a gidan. Haka zai ta samu ya ta kallon ƙurciya, ya ta kallon ƙurciya. Makaranta kowa yana zuwa, haka su yaro macen gidan Umma ya Umma ya Fatsima da su Sumayya su dama ba sa biye wa yayyensu da iyayensu. Muna kula juna, kuma ko za mu je gidan a koro mu sai mun koma. Umma hankalinta ya kwanta, dama a kullum tana rayawa a ranta abban babban yaya na raye, ashe hakan ne. Tana farin ciki yanzu ‘ya'yanta kaf suna da abin yi kuma suna ji da ita, tunda Ismaila ma na aiki, haka Hashim, ga Ibrahim shi da bai ma gama karatun ba, ga su Khalid da Umar duk suna karatu, abin dai yayi daidai. A can ma bayan sun sauka su 10 ne wakilai suka tafi. Kumar ya bajinta, an samu fili mai fuska biyu, mai fuska kuwa a nan garin kuwa, sannan aka siya komai na buƙata sun neme sa. Hakanan sun samu ma'aikata bila adadin. Sati da fara ginin labari ya fita nan da nan masu bukin aiki suka fara, wasu ma COS aka ƙara tura musu. Kamin lokaci ya ana haka ya saka takardun Sadiq da Haruna, sai na sama Ismail. Babbar magana, sanda kira ya same sa, Abba da kanshi ya je gidan, kuɗin jirgi ya tura masa Sadiq da Ismail, nan da nan suka dawo. Abinka da manya, a sati bisa ta haɗu nan Abba ya sako su a gaba suka taho tare, su ma because su ma kos aka tura su. Ko da Abba ya gama bincikar ginin, abin gwanin sha'awa, sun yi ƙoƙari sosai. Su kansu sauran da suka zo daga baya suka ga 'ya'yansu a wannan halin, sai da abin ya burge su. Wato girman kai ba abin da yake karawa face kaskanci. Yau ga yaransu suna aiki tukuru nan, ba zaman kallo suke ba, kowa inda basirarsa take a nan yake aikinsa, suna ta tsare-tsare ba tare da kowane dan kakale ya taya su ba, bare a samu wata manakisa. Ko da Faka ya samu labarin abin da suka yi bayan sun sanar musu sun fasa, sai da bakin ciki ya kama su, ashe wayo suka yi bai sani ba. A wayance ya zo har inda ya ga me suke yi, takaici ya sa shi ya yi koma ranar dan ba zai iya kalla ba. Ya tabbata suka buɗe wannan kamfani sai sun doke shi a shekara guda. Haka dai abu yake tafiya, kullum yana waya da gida, ga Hajiya Fulera da Hajiya Harira da ke jan shi a jiki. Abin da ya sa Alhaji ke warware musu account kenan, yana ba su kuɗi, wai ke ba su kuɗi wai su karu. Hajiya Salma da amaryar Alhaji Safiya da Hajiya Salma da amaryar Alhaji Safiya su ba sa nuna komai, ba yabo ba fallasa. Da ya je akwai wani babban sirri a gidan Alhaji wanda yake boyewa. Tsakanin Hajiya Salma da Safiya akwai boyayyar alaka wadda ba wanda ya san da ita sai iya su kaɗai, ko iyayensu ba su san da hakan ba. Alhalin an san sa inda suke kawaye ne, amma sun yi faɗa har da zub da jini. Tun daga nan aka yi baran-baran ba mai kula wani, ba mai kula wani. Sanadin iyayen ma suka raba wajen zama. Amma su ashe manyan munafukai ne. Zamu ji menene alakar su ta auren miji ɗaya kuma suka ɓoye hakan ba wanda ya sani. Wannan abu na ɗaukar su Sadiq ya haddasa rigima. Wannan abu na ɗaukar su Sadiq ya haddasa rigima a gidan, dan kirikiri suka hawo Rabilu suka yi wa Baffa magana ba a haɗa da 'ya'yansu ba, saboda ana musu bakin ciki kar 'ya'yansu su ci gaba kaf abin da suke. Abban suna jin, Abba na jin su ba su sani ba. Ƙara shigowa ya kalli su, ya kalle su, kawun ya ce, ya kalli su kawun ya ce duk su je su kawo masa takardun karatun yaran, ko na sakandare ne, shi zai ba su aiki. Amma har bayan sati 6 Abba ya dawo ba a ƙara tayar da maganar ba saboda ba takardu, kuma sun san sauran dai takardu aka kai, amma su nasu yaran ba ma su tsaya karatun ba, kullum a koro su ake saboda rashin ji da jan magana. Yau gidanmu a farin ciki muke, Baffa zai dawo. Ko ina na gidan ya sha gyara, ga abincin tarba iri-iri, dan yanzu ba ma layin tsakure, duk da a da din ma ba tsakuran muke ba, sai dai wadatar yanzu ta fita da. Abba da babban yaya sun tsaya mana. Mun taso a Islamiyya, ina ta gaban ƙofar Iyo ina masifa, na ji an ja hijabi na a masifance. Na juyo na ga waye wanda ya isa ni ya yi min haka. Baffa na kwala ihu ina kwakume shi, kunnen sai ya toshe. Wayyo, autar mata za ta fasa wa baffan ta kunne. Da gudu ƙarami ya fito daga gidan kawu Nuhu ya doso Baffa, shi ma su iya Ibrahim da ke can gefe duk suka taso su ma. Nan da nan wajen ya cika ana masa sanne da zuwa. Alhaji Baffa da Abba ne suka fito a gidan. Fasta Baffa yayi dan duk abin da ake bai san komai ba. Da gare ya samu ya janyo kafar sai ya matso kusa da su, hannunsa har rawa yake ya taba Abba, ya ji mutum ne ko kuwa. Tabbatar da shi ne ya sa shi yin ajiyar zuciya. Yaya Habibu, dama kana raye? Ya faɗa maganar na kasawa.
Musabiha suka yi nan suka koma ciki, dama 'yan sannunsu sun watse. A nan wajen iyo auko aka zauna kamin suka shiga mai da zance ya daɗe, sannan na jashi muka shiga ciki. Sanne da zuwa gun su Umma, sanne da zuwa gun su mama, kamar bakin su zai yage. Haka mu ma kaf mun hana shi motsin kirki. A ranar da Baffa ya dawo, Goggo Asma'u ta zo wajen Alhaji Baffa har da kukan munafurci, wai a bata makullin wannan gidan, can hayar su ya kare kuma ba su da kuɗin biya. Tausayi su ɗaya Baffa ya ji ya bata makullin, saboda mijinta ne yana son saboda mijinta ne yana son mijinta, dan shi kamilin mutum ne kuma baya taɓa roƙo ko ya zo ƙofar gidan dan a bashi wani abu. Ana bata ta tashi ta tafi. Ya dakatar da ita, kora mata yi muddin daidai da rana ɗaya ta ɗaga wa mijinta harshe ko kallon banza akan wannan gidan, sai ya tsine mata kuma ya ƙwace gidansa, tunda ba nata ba ne, bare a ce mutuwa yayi ta ci gadon gidan. Washe gari da daddare suka hau kwashe kaya, gobarar titi in ji baba. Dama baya da kuɗin biyan wannan shekara. A tunaninta ta yi hakan nan ta bakanta masa, amma bata san sauƙi ne ta nema masa ba. Dama Fatsima duk ta wanke masa kayansa, ta masa guga, sai da ummansa ta zo da niyyar kwasar kayan a wulakance, sai ta gansa a natse. Asif dolanta ta sa jaka ta kwashe ba tare da ta bata ba. Duk ba bala'in Umma tana matuƙar tsoron baba saboda bai iya fushi ba, gashi masifar sansa take. Saboda baba ma fa ba baya ba wajen kyau, kawai dai yana da duhun fata, bai kai yan uwanta haske ba, fari sai dai Abba Habibu ga hutu ga jin daɗi da jikin ya samu, shi yasa baya tsufa ma. Tunda su Umma mama suka samu labarin dawowar Gwaggo Asma'u layi, suka san da wata ƙasa da wata a ƙasa. In ba haka ba yanda za a yi, ya za a ce ta dawo layin lokacin? Anti Mama ce ta fara wa mama maganar nan, ta ce mata, "Kar ki damu Halima, yanzu fa ba da barci, duk matar da ta taka mu mu taka ta mu ma, ai ba ragowa yanzu. Kin ga mu fa cikin rufin asiri, ba mu rasa komai ba. Wallahi ki ma cire komai a ranki, in ta tako gidan da muna da basawa fa, ko kin manta ne?" Da haka anti Mama ta ɗauri aniyar ba za ta raga mata ba wannan karan, komai zai faru ya faru. Bayan wata 6 gini yayi nisa, an ɗau haramar gabawa, shi yasa wannan satin suka yo gida iya su banda masu kwas, su shekara za su yi a ƙasar da suke. Misalin 9n dare ya shigo unguwar nan yana sanye da suit blue, gashin kansa ya sha gyara, ya ƙara zama murjajjen namiji, kana ganin sa ka san wayewa ya cika a kira shi namijin gaske. Umma suna falo ana kallo, ya daga labule da sallama. Ihu suka fasa, "Ga babban yaya, ga babban yaya!" Tun daga soro na shigo kenan yaji ana "Ga babban yaya." Bokatin da aka aiko da shi na saki nan ya fashe fas, ban lura ba ma na fada ɗakin da mugun gudu. A bakin ƙofa yake, duk da ban tabbatar ba, a haka na daka tsalle na haye bayansa. A jiya zuciya ya saki yana murmushi, sai yanzu ya san ya shigo ƙasar dan na nace duniyarsa. Sannan da zuwa babban yaya. Yau sannunku Maryam, Umma sannunku da gida. Habib, ai na kasa magana ne, dama kana hanya. Wallahi kuwa Umma, duk wannan maganganun da yake fa yana tsaye ina bayansa yake yin su. Sai ki sako ai, tunda dai ya dawo a daina bacci da surutai, sai ka ce mai kankwamai. Ya Aziza ke faɗa. Dagowa ne don murguɗa mata baki. "Sakko," ya faɗa yana jawo na dire a gabansa. Murmushi, a lallai su Umma sun iya kiwo, kalli yadda kika yi kumatu. Kai babban yaya, kwakwar manja fa nake ci shine ne kumari. Dariya suka kwashe da ita. Dalin yaya, zo mu je na nuna wa su mama, kai har ma baffa ka san ya dawo. Hannun nawa ya riƙe muka fito, nan aka yi ta shigowa da kayan da ya zo da shi. Ko da muka je can ma sun sha mamaki, sai wajen 11 muka rabu da kyar. Washe garin zuwansa nan Alhaji Babba ya sa a sanarwa na kusa da na nesa yana neman kowa nan da kwana 3. Aiko saƙon ya iske kowa tun ana igoba taro, wasu suka fara sauka. Kai ma sha Allah, a ranar in ka shigo unguwar sai ka ɗauka biki ake, kowa ya taru har iyalan Abba. Gidan yayi dankam da mutane. Bayan sallar la'asar a tsakar gidan aka yi shimfiɗu, dama gidan Iyo akwai girma da rushe shi akwai girma da rushe shi za a yi da an gina babban gida. Kowa zama ya aka nutsu. Nan Alhaji Baffa ya fito ya zauna kan farar kujera, iyaye maza ya kalla yana murmushi. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya sa kaf ɗinku kuka amsa kirana baki daga cikinmu. Ina fatan yanzu duk an san juna, madalla. Na tara ku a nan ne don ina gab sanar muku zan tsayar da ranakun aure na waɗannan 'ya'ya da ma dama na yi magana da manemin kowace, amma wasu ni na haɗa abuna da ƙwarin gwiwar ba za su bani kunya ba. Babban yayanku duk kun sani yana neman aure can gefe wata ɗiya Hajara, masha Allah. Na je mun yi magana da su, sun ce komai muka yanke a sanar musu tunda mu namu da yawa, kuma an yi sa'a babban mahaifin.
Babban mahaifin yarinyar yaya ne ga Fulera, to na ji daɗin hakan ma. Bayan shi akwai Maryam babba, tana da manemi dama tuni, wato Sadiq ɗin baffan ku Haruna. Sannan Ruma duk tuwo na maina ne, ita kuma Ismail shi ya nema da bakinsa. Sannan Sumayya kowa ya sani akwai ɓoyayyar alaƙa tsakaninta da Hashim, sai yanzu ya faɗa, shi ma ba wai cusa masa aka yi ba. Sai Dijama ita ma Haruna ya yi magana. Sai Aziza ƙanin mijin yayarta Amina, shi ya ce yana so. Haka Rukayya ita ma tana da manemi tuni kuma an tsaida magana. Sai Kamal ya ce yana son yar maƙotanmu nan Maryam, shi ma na yi magana ai na yi magana. Sai Aminan Iro Salisu ya ce yana so kuma na amsa, ita ma ta amsa. Sai Abdulaziz shi ma yana da wanda yake so shi. Sauran Hadiza da Fatsima ku nake jira, ko ba wannan taron ya kamata ku kawo min naku. Ina ko bayan wannan taron ina buƙatar ku ma ku kawo min naku, ina sauraron ku, me kuka ce? Fatsima kallon baba tai nan ya ɗaga mata kai da ƙyar ta zaƙulo kalmar baffa ina da shi, ya ce ma da daddare zai zo ku yi magana. To shi kenan yar albarka, ina jiran sa. Hadiza fa umman su ce ta yin magana, baffa a barta ita sai nan gaba. Da yake baffa ba dan zafi ba ne sai ya ce Allah ya kai mu da alkhairi. Maganganu da tsare-tsare suka yi ta yi har magariba ta taho, sannan aka yi addu'a aka tashi. Matan kawu Iro na komawa gida bala'i ya tashi. Ummu Sa'abiya ta ce yarta ba za ta auri fakiri ba, ana haɗa kowa da inda zai huta, amma su sai a haɗa su wanda kasuwar ma ba san zuwa yake ba. Alhaji Baffa ta zo ta gayawa ya ce ta yi banza da su, dan shi baban nasu har da duka wai bai san suna soyayya ba, da tuni ya raba su. Ku ji fa kamar wanda aka cikin makiya, dan fa nashi ne tunda dan fa nashi ne tunda dan dan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma suke wannan abin. Sun manta aure haɗi ne na Allah, ba ruwansa da gidan kuɗi ko na talauci, matar mutum kabarinsa. Duk abinki a wurin Abba, duk abinki a wurin Abba sai kin tafi da jari mai tsoka. Kwana 3 bayan taron kowa ya watse, sai yau sai mu ya mu kwana 4, sai ya mu kwana 4 bayan tafiyar kowa. Babban yaya ya sauya min makaranta, masha Allahu ina karatu sosai har gidan har babban yaya ya koma. Al'amuran gidanmu daidai suke tafiya cike da farin ciki. In ka ga matsi sai a sauran gidajen, dan gidan kawu Iro dama kamar filin yaƙi yake. Bayan wata 8 cikin takun nan na babban yaya kamar wani ɗan sarki yake fitowa a cikin jirgi. Ya sha bakin yadi ɗinkin zamani half jumper, sai bakin kwabashu, gashin nan sai kyalli yake, ya sha bakin gilas. Bayansa Ibrahim da Sadiq ne, sai Haruna sun murje duk sun yi kyau, baka ce su ba ne. Abba da kansa ya zo ɗaukar su, ya farin cikin ganin yadda ɗansa ya zama. Waɗanda suka rayu cikin kuɗi da hutu da gata ma ba su kai shi ba, kai ko rabin sa ba su kai ba. Cikin layin mu suka shigo, dama layin ya sha gyara, haka ma gidajen sun koma kalar na zamani, ga tiles ya sha. Sauran gidan ya shigo ban lura da shi ba, na ji muryarsa a kunne na, ina zaki je kike dube dube? Kamar saukar ruwan sama na ji muryarsa. Kar ma na juyo na gaba shi ba ne yasa na juyo ido na rufe. Wani damƙirjinsa ya bashi ganin yadda wani kyau ya fita a fuskata, gashi fuskar a murje ba rama. Hannunsa ya ɗaga ya ɗora a fuskata, shafa fuskar ya cikin nutsuwa. A hankali na buɗe suka sauka a cikin nasa. Da hanzari na faɗa jikinsa na fashe da kuka. Bugun da zuciyarsa ke yi ne ya sauya jin yadda cikina ya taɓa nashi. Cikin murya mai sanyi ya fara magana, ya aka yi ne kike kuka? Cikin shashsheka ce, ba kai ba ne kai ta cewa zaka dawo ba tun wancan watan amma ya kaki. I'm sorry sweeties, gani na dawo, uzuri ne ya tare ni. Dagowa ne ina murmushi yadda wanda ya kusa tarwatse masa zuciya ya kira sunana bai sani ba, bai sani ba. Amsawa ne, kina yawo ko kina kula maza ki faɗa a hanya ko? Wallahi babban yaya bana yi, kuma ka tambaya kowa, sai dai in an mini in tama mutum yana shigowa gidan iyo iyo yau fa zai gane ba shi da wayo. Murmushi ya san ba na ƙarya, shi yasa ya yake yadda da magana ta. Hannuna ya kama muka shiga ciki. Ihu da murna ne ya fara tashi, sai ma da sauran suka shigo. Farin ciki ya kama Umma, ta rasa ina za ta saka kanta ganin sun zama mutane. Sai da suka huta suka ci abinci sannan aka fara gaishe gaishe. Watan su guda da zuwa aka haɗa kayan lefe salo salo a gidan Iyo, amma na babban yaya hidimar na gidan abban Abba. Hajiya Fulera ke komai, amma fa tana tsatsar kuɗi wurin Abba, shi kuwa tilawa kawai yake, wai lefe ake haɗawa nan. Ranar da ya haɗu aka kawo gidan Iyo, su mama ne suka kai gidan, an karrama su sosai, sun yi murna da wannan kaya don abin fa ya ɗau hankali da yawa. Dama duk kayan da za a kai to da ranar auren ake da to da ranar auren suke tafiya wata 3 masu zuwa. Tunda ake maganar bikin babban yaya ban taɓa sa baki ba dan haushin me.
Haushi mai faɗa ma nake ji, kuma shi ma baya firar da ni, sai dai fa a lefen can da aka kai kaɗan ne ba su kai ba. Kayan da Abba ya min dan kaf kayana na sif mama ta ƙwace ta bayar, wai sun min yawa. Haka ma babban yaya kamar zai goya ne ke min, amma hakan bai hana shi ba. Jiya ya zane min jiki wai na yi wa Gwaggo Asma'u rashin kunya. Shikenan na daina masa magana, in ma na gan shi sauya hanya nake, in ya ga na yi hakan sai dai ya murmushi ya wuce shi ma. Kawo kayan lefen yaya Fatsima ya ɗaga wa Umma hankali sosai, saboda kayan ne har da na hauka, komai kamar za a buɗe shago. A gaskiya kayan sun yi, amma 'yan gidan ba su san angon ba. Ita ma sau ɗaya take zuwa a sati, ba lallai in ta gan shi a hanya ta gane shi ba. Bacci nake hajaran majaran, na ji kamshin turaren babban yaya a hanci na. Juyawa ne na ji na dunguri mutum, buɗe ido ne na gansa zaune kusa da kafafuwa na. Tashi ne zan bar wurin, ya riko hannuna ya jawo ni gabansa na tsaya. Juyar da kai ne wai ba zan kalle sa ba. Lanƙwasa murya sosai, haba darling sis, wannan horon ya isa haka mana. Kalli yanda na rame fa, bana iya bacci, bana iya cin abinci saboda kina fushi da ni. Ki sassauta min haka mana tawon. Murmushi ne masa sannan na zauna kusa da shi. Yana ganin hakan ya san na hakura kenan. Tun daga ranar muka shirya nan aka yi ta mana dariya. Ban damu ba, amma fa ta ko ina shirin biki ake har ya zo yau. Mutanen gidan suka fara sauka, washe gari yan nesa suka fara sauka, musamman dangin Umma, ita mai aurar da mutum shida. Gaskiya amaran sun sha kyau, sun ɗau gyara fa ba ƙarya. Haka Anta Hajara babban yaya ya sakar mata kuɗi sosai, shi yasa take fantamawa, ga kuma gatan da ake nuna mata a gidansu. Yau kamu gidan ya cika mutane, an sha ankon atamfa da aka yi. Ni ina nan duk na burkita kayana ina neman dan kwali ban ganta ba. Anti mama na kalla, anti mama ina dan kwalin atamfar ankona? Kanta ta dafe tana tsaye jikin sif. Ki duba cikin ledar kayan mana, kin san dai babu daidai ke a gidan nan, ba dai a ɗaukar miki dan kwali ba. Tana rufe baki na hange shi can kan kaya ɗaukowa na fito da sauri da ya Amina na haɗu. Ke mai hankali, zo ki rufe min wannan gashin, in ba haka ba mutane su cinye shi. Dan kwalin na wari na yafa sannan na fita gidan Iyo. Na shiga ta bayan ya Hasiya na zagaya na fasa mata ihu a kunne. Salati tana kawo min wafta, wallahi na ciwon kai ce ki. Wata mata ce a gefen ta ce mata aina na zama da ita sai mai hankali ba mai haƙuri, sai mai hankali ba mai haƙuri ba. Wallahi haka ne, ai mutanen nan da ke tare da ita suna ƙoƙari. Ni dai tunda na gudu ban kuma bi ta kansu ba. Inda za a yi kamun na tafi ni kowa kowa ma haushi yake bani. Ya Amina ce ta gani ta kwala min kira, zuwa nan ina tura baki ta babban yaya, ya akai ne? Kawai fuska na ƙara yi, ba shi nake ta nema ba tun jiya ban gansa ba. Dariya ta ɓoye, ki ya haƙuri mana, wurin baki yake tun jiya, zai dawo ai ina ganin sa zan faɗa masa jininsa na neman sa. Kai na kaɗa na fita a gidan. Ina shiga gidanmu na ga kowa na fara'a yana washe baki. Magana in an min sai dai na harari mutum kawai. Mamaki abin yake ba wa kowa. Mama ce kawai ta girgiza kai ta kalli anti mama, ga yar kicin kishi zai kashe ta. Tana dago kai ta ganni na shige ɗakin ta. Bari ke dai da kullum da zazzaɓin dare take kwana, abin har mamaki yake bani. Ya daina baki, mace haka take, in dai tana son mutum ta ga wani zai rababe shi to ai shi kenan. Bari na je na lallashi a bata, sai ki daura niyya kar ciwon zuciya ya kama ta. Dariya tai, kai dada ina kai dada ina riskar kuka ta shigo. Yar mama, waye taba ki ne? Cikin kuka na ce ba babban yaya ba ne ya share ni dan zai yi aure. Kai kai kai, bai kyauta ba kam. In ga waya ta kira shi da sauri na ansa, ita kuma ta fita. Nan sa na kira, bugu ɗaya ya daga. Assalamu alaikum anti. Shiru na ina jin numfashi na rushewa ne da kuka. Muryar sai ya sanya, I'm so sorry darling, zai sha zai sha, na san laifi na zan ya isa, na san laifina ne, laifina ne, baki ne da ni kin ji, amma ga nan zuwa. Kashewa ne ina goge hawayen fuskata. Daga can dama yana gidan da Abba ya bashi ya sauƙi baki shi da su Abdallah da sauran da suka haɗu daga baya, abokai sai asalin abokansa, amma kamar an san juna tuni. Yana wayar suna kallon sa, yana saukewa suka fara masa dariya suna tsokar da sawai amarya ta matsa ne haka. Kai ya girgiza, ba ita bace kamar ya, har suna haɗa baki wajen faɗa kanwata ce. Kanwa dai kuma kake wannan abin kamar wata matarka. Tashi yana ƙara gyara agogon hannunsa. Ai ba wai insha Allahu. Yusuf asalin abokinsa ne ya kalle su. Ai shi wannan yana da wani booking din bayan wannan amaryar to akwai wata. Tafawa suka yi cikin shakiyanci, wani daga cikinsu ya ce kaga kogin wayo, wato bayan wannan ta yi sanyi akwai wata mai ɗumi kenan. To wallahi ku tashi mu je mu ganta. Tashi suka yi, ya kalle su yana dariya. Ku yanzu na da za ku gani, yarinya ce fa, ko yau aka haife ta sai mun ga me kake wa wannan zumuɗin. Murmushi ya wuce da duk motoci duk suka fito, motocin su suka shiga nan suka wuce unguwarsu. Ido na a kulle na ji kamshin turaren sa a kusa da ni. Buɗe ido na muka yi ido huɗu, baki na buntsira na juya mai baya. Dawowa ya inda nake kallo na ya durƙusa yana kama hakunnansa. Afuwar ruhi na, Ba laifina ba ne. Ƙara rushewa ne da kuka, na kifa kaina akan kafaɗarsa. Wani abu mai ɗaci ne ya je yana tsirga mai har cikinsa. Da ƙyar ya haɗiye shi, hannunsa ya sa ya shigar shafar gashin kaina da ya wargatse duk gyaran da ya sha. Da haka na yi shiru.